Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da Fulani suke yi wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Na fito a wannan rana ta 18 ga watan 4 shekara ta 2025, kuma sunana Kaltum Alin Bajitami. Wannan audio da zan yi, zan yi wa Kiristoci na tsakiyar Najeriya. Wannan audio da zan yi, zan wa Kiristoci na tsakiyar Najeriya. Kiristoci waɗanda kuke jin harshen Hausa, ku zama masu amana, ku nemi ‘yan uwanku waɗanda ba sa jin harshen Hausa, ku saka wannan audio nawa a cikin coci-coci ɗinku. In kun ji, zai mana amfani gaba ɗaya. Idan ba ku ji ba, zan tuna muku in ce ne muku audio, amma ku ne ba ku ji ba. Domin ceton rai ake so a yi, ceton kuma zamantakayya ake so a yi. Ni Kaltum Alin Bajitami, wannan magana da zan yi, ina fata duk Kiristan da iji ya nutsu ya halkanta ya san abin da nake faɗa. Ya nutsu ya halkanta ya san abin da nake faɗa. Fulani wannan kashe-kashe da suke yi za su ci gaba da yinsa. Za su ci gaba da kashe-kashe a Benue ne, a Jos ne, a Plateau nake nufi, da kuma dukka inda ɓangaren Kiristoci suke. Kun san halina, in ne magana ina ku yi min adalci, kar ku yarda da magana ta, ku zuba ido. Sai dai in wannan magana da zan faɗa ko su ɗan tsagaita. Kun san me isa aka yi kisa na jihar Plateau? Kun san me isa ake kisa na kwana-kwanan nan nake faɗa fa? Na kwana-kwanan nan, ku nutsu, na kwana-kwanan nan. Me isa wannan kashe-kashen? Saboda Hausawa ne. Na'am. So ake in an kashe ku kuma ku afkawa Hausawa ku kashe su. Ku kula. So ake Kiristoci a haɗa mu faɗa da mu Hausawa da ku Kiristoci. Zan maimaita maganan nan. So ake idan Fulani suka kashe ku, ku kuma ku kashe Hausawa, to sai a rabu. Kun san abin da yasa suke hakan? Sun kufare mu, suna jin haushinmu mu Hausawa Musulmi. Mun ce ba za mu zaɓe su ba in siyasa ta zo. Mun ce kuma shugaban ƙasa wanda zai zo nan gaba ya kamata a ba Kirista dama, saboda Muhammadu Buhari musulmi ne ya yi shekara 8. Bola Ahmed Tinubu musulmi ne zai shekara 8, shekara 16. Na buɗe baki na yi maganan nan, na ce shugaban ƙasar da zai zo ya kamata a ce Kirista ne kuma. To wannan abin ya ɗaga wa Fulani hankali. Sun san muddin mu tun da Hausawa musulmi muka faɗa to za mu yi. Domin ba wanda isan in Bahaushe ice zai abu zai yi kamar Bafulatani. Don ba wata ƙabila da muka taɓa yaƙi da ita sai Fulani. Sun san abin da ya faru shekaru 200 da ya wuce. Sun kuma san abin da ya faru lokacin da Turawa, da kafin Turawa su zo da kuma bayan Turawa sun zo. Turawa ne suka ceci Fulani, ba da haka ba da yanzu Hausawa sun kore su. Lokacin da Turawa suka zo, yaƙi ake tsakanin Hausawa da Fulani. Hausawa sun ci ƙarfin Fulani, saura kaɗan a kore su daga ƙasar Hausa. Turawa suka zo su. ‘Yan uwana, ‘yan ƙasa, ni da nake muku magana musulma ce. Maganan nan da nake faɗa muku, rai ni a guna duk ɗaya ne. Ko kai musulmi ne, ko kai Kirista ne, ko ba ka da addini, ni a guna duk ɗaya ne, ba wanda ifi wani.
Wannan kisa da Fulani suke muku, in aka kwatanta da kisan da suke mana, aka ɗora ku da kun san gaskiyar irin kisan da kullum Fulani suke mana. To da Kiristoci idan Fulani suka kashe ku ko da wasa ba za a juya muku ƙwaƙwalwa ku ce za ku kashe Hausawa musulmi ba. Domin sun ce za su hankaɗa 'yan social media ɗinsu. Ku kula, idan kuka ga ɗan social media yana ce shi Bahaushe ne yana zagin Kiristoci, to ku tabbatar ba mu ne musulmi ba. Zan maimaita, 'yan social media da suke ko ina ku faɗa duka 'ya'yanku da suke social media a kowace kafa ta social media. Ku faɗa duk wanda kuka ga yayi rubutu yana zagin ku a matsayin shi Bahaushe ne musulmi, kar ku yadda, ba Bahaushe ba ne. Abinda Fulani suke so su shirya kenan. Suna so su haɗa mu faɗa da ku. Sun ce muddin muka ci gaba da fahimtar juna da zaman lafiya, idan ba Fulatani i fito zaɓe, Kirista i fito zaɓe, mu musulmi mu ne majority a ƙasar nan, Kirista za mu zaɓa, ba za mu zaɓe su ba. An ce to a haɗa mu faɗa da ku mu kashe juna, sai gaba da ƙiyayya kafin zaɓe izo sai shiga tsakaninmu. Wanda baya jin Hausa a cikin Kiristoci na tsakiyar Najeriya a ko ina suke, ba fa iya ina ba ina yi wa Benue da fa a Plateau maganan nan ba ne, dukkan Kiristocin tsakiyar Najeriya ku tashi daga barci. Kun ga ku matsalar ku ba a muku leƙen asiri a gurin Fulani, kusan irin makircin da suke shirya muku. Mu Hausa muna yi, muna yi, mun dasa musu 'yan leƙen asiri a kusa da su, duk abin da suke yi suna kawo mini labari. Zan faɗa muku gaskiya ni, hatta a Miyetti Allah in suka yi taro ina samun labari, kuma ina fitowa na yi magana na ce in ne ƙarya su kai ni kotu. To yanzu shirin da ake so tsakanin Kiristocin tsakiyar Najeriya da Hausawa ake so a haɗa faɗa, Hausawan kuma musulmi. So ake mu kashe junanmu, sai gaba ta ƙullu, in kuka fito zaɓe sai a ce arna ne kar mu zaɓe ku, sai malami i fito yana ƙaƙaji. Ku kuma Fulani, kun ga kare, kare na Kiristoci ya fi ku daraja gaba ɗaya a idan mu Hausawa musulmi. Wallahi tallahi ƙuri'ar Bahaushe ba dai ku same ta ba. Duk abin da kuke yi akan ƙuri'a ne, kuna yin makirce-makirce, kuna ɗaure-ɗauren munafurci, ba ku samu abin da kuka samu yanda kuke so ba. Yanzu kuma kuna so ku haɗa faɗa tsakanin Kirista da Hausawa musulmi. A Kiristoci, wannan hari da aka kai muku, zuba ido aka yi ko za ku kai masallatai hari? Ko kun san an shirya Fulani, an zaɓe su Fulani, cewar in kuka kai hari su ba za su kai hari da sunan cewar su Hausawa ne? Kun fahimta ko ba ku fahimta ba? Zan maimaita, ko kun san Fulani sun yi shiri, sun tara 'ya'ya, in kuka kai hari masallaci sai su kai hari coci, in kun kashe musulmi sai su ta kashe ku, amma fa da sunan Hausa, ba Hausawa ba ne, 'ya'yan Fulani ne. Hausawanmu na Jos, Allah muku albarka. Hausawanmu na Jos, Allah muku albarka. Hausawanmu na Jos, ina alfahari da ku. Kun san abin da ya sa da kuka biyo ni kuka ce Hajiya, in fa aka ce ma fa yaƙi ne, dai mu tsaya da ƴan uwanmu indigenous mu yaƙi Fulani. Shi yasa ma ni ba zan ce muku komai ba, sai dai in muku godiya, kuma na san za ku yi. Amma zan maimaita, musulmi Hausawa da kuke tsakiyar Najeriya, waɗannan Kiristocin su ne ƴan uwanmu. Waɗannan Kiristocin su ne ƴan uwanmu, su ne indigenous, su ne kakanninsu da kakanninmu aka zauna dubbannan shekaru ba yaƙi ba gaba tun kafin ma addinai su zo su. Kar ku yarda a haɗa ku faɗa da ƴan uwanku, ƴan uwanku ne indigenous waɗannan. Fulani ƙasa suke so, kar ku manta Hausawa, ku ci gaba da wannan aƙida cewar duk abin da ita so sai dai ku tsaya tare da indigenous against ɗin Fulani, to yayi daidai. Ku kuma Kiristoci, ni na san abin da muke tattaunawa da ƴan uwan mu Hausawa a ko'ina a inda na san Kiristoci suna nan. Ba inda ba mu da mutane, Ta ƙarƙashin ƙasa ba ma so su fito, domin Fulani in sun san su za su kashe su, domin su ne suke iya gyara al'amura, kuma mu ne musu godiya. Ina fata maganan nan ku kai ta coci-coci, ku kai ta gurin gwamnoninku, ku kai ta gurin shugabanninku na addinai, ku kai ta gurin shugabanninku na ƙabilunku. Duk wani Kirista in ya ji odiyon nan kar ya ɗauka da wasa. Ana so a haɗa faɗa tsakanin Kirista da Hausawa saboda zaɓe. So idan aka yi faɗa, to idan zaɓe izo suna ganin wai su mahaukata, wai ba za mu zaɓe ku ba sai mu zaɓe su. To ba za mu zaɓe su ba. Fulani kuna wahalar da kanku, da Hausawa da Kiristocin ƙasar nan yanzu aka fara zaman lafiya. Kun haɗa mu faɗa shekara da shekaru, kun haɗa mu gaba. Abin da kuke Fulani ya kamata waɗannan Kiristocin su san gaskiya. Duk faɗan da ake na Musulmi da Kiristoci, ko Fulani, malaman Fulani, ku kuke kunna shi a masallatai, irin su Yahaya Jingir, irin su Gumi, irin su ‘Yan Rufa'i, ha, irin su Yusuf Sambo Rigacikun, irin su Azazzagi. Azazzagi munafiki ya haɗa faɗa ta ƙarƙashin ƙasa kuma ita fi coci ya ce wai yana ƙawance da Kiristoci. Shege, mugu, munafiki. Ya haɗa faɗa ta ƙarƙashin ƙasa. Ba za su fito a matsayinsu na 'yan Shi'a ba, su shige cikin al'umma su ta kashe-kashe, su koma kamar ba su bane, kuma washe gari tafi coci ya ce shi ba da matsala da Kiristoci. Sharrin Azazzagi wallahi ya fi sharrin Gumi, domin Gumi yana fitowa ɓaro-ɓaro yana ce shi uban 'yan ta'adda ne. Shi ku Azazzagi ta ƙarƙashin ƙasa ike muku. Jama'a kusan duk wannan masifar da bala'in fa a Sokoto ake ɗauro ta. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, Shetan of Sokoto, shi ike ɗaura ta. Ku sani a tafiyan nan waɗanda suke shirya wannan ta'addanci akwai Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai ‘'Yan Rufa'i, akwai Gumi, akwai Uba Sani, wannan gwamna na yanzu, wannan gwamna na Kaduna ta ƙarƙashin ƙasa mugu ne, kar ku amince da shi. Atiku Abubakar akwai kuɗi na musamman saboda ai wannan faɗan, saboda isamu ici ya ce shi ya fi samun dafawa a gurinku fiye da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni ban san ma shi Atiku Abubakar wai kun fi son sa fiye da Rabi'u Musa Kwankwaso ba, to kun yi aikin banza. Da Rabi'u Musa Kwankwaso da ‘'Yan Rufa'i da Atiku Abubakar, waɗannan duka Fulani ne. Har Manja Almustapha, duka waɗannan Fulani ne, kar ku amince da ko ɗaya. Ku shirya Kiristoci, idan Baba Bola Ahmad Tinubu ya gama lokacinsa, mu Hausawa Musulmi mu ne za mu zo mu ɗauko Kirista kuma za mu yi muku kamfen. Kuma shugabancin ƙasar nan sai kun yi insha Allah. Kamar yadda sai Bahaushe ya shugabancin Najeriya, sai ɗan Iba ya shugabancin Najeriya, sai Kiristan da ake tsakiyar Najeriya da ake zaga ake ce arnan arewa, kafiran arewa, to wallahi tallahi sai kun yi wannan shugabancin. Fulani kun yi shuka a idon makwarwa. A duk lokacin da kuka shirya makirci, ina da kunne zan ji, kuma ina da baki zan fito in faɗa wa al'umma. Don ubanka ‘Yan Rufa'i, don ubanka in ka isa ka fito ka ƙaryata abin da nake faɗa, don ubanka. Don ubanka Rabi'u Musa Kwankwaso, Sunusi Lamiɗo Sunusi, ku fito ku ƙaryata wannan kashe-kashen, ba ku ne kuka shirya ba. Wannan kashe-kashe, in faɗa muku gaskiya, waɗannan 'yan siyasan na Fulani da malamansu da sarakunansu su suka shirya wannan kashe-kashen. Ba ku ga ba Shetan of Sokoto ya fito yana cewa 'yan social media su ne 'yan ta'adda? Ya ce social media ce a terrorist organization? Can you imagine? Kiristoci ku shiga nutsuwa, ku shiga hankali. Hausawa mu Musulmi mun riga mun samu bakin zaren. Mu yanzu ba mu da matsala da kowace ƙabila da kowane addini a ƙasar nan, matsalar mu Fulani ne. Fulani kuna mafarkin za ku iya haɗa mu faɗa da Kiristoci. Faɗa da Kiristoci da Hausawa ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma Kiristoci ina so in ja muku hankali. Na ga rubuce-rubucen da kuke. Ku daina ce musulmi musulmi. Ba musulunci isa ake kashe ku ba. Ba Kiristanci isa a Fulani suke kashe mu ba. Mu Hausawa, Fulani sun ɗauki jinjiranmu sun zuba wa karnukan Fulani sun ci. Sun ɗauki ɗanmu sun dafa sun ce mu ci. Sun je masallaci sun ɗebi mutum 200 sun yanka a rana ɗaya. Sun ƙona Hausawa a cikin bas mutum 42. An kashe miliyan 7 Lokacin Buhari miliyan 7 na Hausawa Fulani suka kashe. Sun ƙona, sun yanka. Babu wata ƙabila a duniya da aka yi mata kisan ƙare dangi kamar yadda Fulani suka yi mana mu Hausawa, daga musulminmu har kiristocinmu har 'yan gargajiyanmu. Fulani a Kaduna sun samu Hausawa kiristoci suna biki, suka kashe angon, suka kashe amaryar, suka kashe mutum uku a cikin danginsu, suka ebi mutum 41 suka yi jeji da su. Fasto ɗin ba Fulatani ne. Wannan fasto ɗin shi ya gayyato 'yan ta'adda 'yan uwansa Fulani wanda suke ƙaryar musulunci suka yi wannan aikin tare. Ya kamata Kiristoci ku sani, addini ba hauka ba ne. Mu musulmi mun samu bakin zaren. Irin abin da aka yi a da, Fulani su tsokano ku, su kashe ku, in kun zo ɗaukar fansa ku ɗauka akan Hausawa. Su koma Fulanin suna dariya, suna sun haɗa arna da maguzawa faɗa. Mu sunanmu maguzawa a gurin Fulani, ku sunanku kafiran ku arnan tsakiyar Najeriya. Arna ake kiran ku na tsakiyar Najeriya, mu maguzawa suke kiran mu. To ba za mu ji kunya ba da ku da ake cewa arnan da mu da ake ce maguzawa, mu haɗa kai mu karɓi ƙasar mu daga hannun waɗannan Fulanin. Wannan faɗan ba fa wani abu ne, Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so. Don haka dole mu haɗa kanmu da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu da ƙabilunmu daban-daban. Dole mu haɗa kai mu karɓe mulki daga hannun Fulani. In muka karɓe mulki daga hannun Fulani, ita ce mafita, mu kore su kamar yadda aka kore su a Mali. Ku cire tsoro Kiristoci, ku cire tsoro Kiristoci, ku cire tsoro a zuciyarku. Wannan zancen cewar wai an ce muku in an gaura muku mari a kuncin hannun dama ku miƙa na hagu, wannan duk aiki ne na Turawa. Ba a faɗan Annabi Isa aka gicciye shi, ba dan ya tsaya tsayawar daka ne ba akan al'ummarsa, gicciye shi fa aka yi, Allah ya sama da shi. Wanda irin addini kuke? Ba Kiristanci kuke ba, ba Kiristanci kuke ba. Ba wani addini da za a zo a ce wai a gaura mutum mari a kuncin hagun, a na dama kuma in miƙa a gaura mar mari. Ya kamata ku san ku 'yan adam ne, wannan faɗa ba na addini ba ne. Kiristoci, faɗan nan ba na addini ba ne, faɗa ne na ƙabilanci. Fulani ƙabilanci suke, suna kashe Hausawa, suna kashe ku, suna kashe Yarbawa, suna kashe Ibo, suna kashe kowa da kowa. Mu ji kunya, shame on you, shame on you. Mu kasa haɗa kanmu waɗannan 'yan ta'addan mu kore su, wallahi mun ji kunya. To mu malamanmu suna fitowa ɓaro-ɓaro su ja mana hankali. Ina faɗa muku duk waɗannan malaman da kuke gani a social media suna zagin ku, ba Hausawa ba ne. Malaman Hausa ana nan ana kashe su. Ba ku ga ba sarkinmu yadda suka kashe shi? To haka suke bin malamanmu gida-gida suna yanka su, suna kashe su. Waɗannan duk da kuke gani a social media, su Ibrahim Kaduna, su Musa Mushan Kura, su Samba Yusuf Rigacikun, su wannan Azazzagi, su Ɗahir Bauchi, su Kariballa, su Abdallah Gadon Ƙaya. Kun gane ko? Duk waɗannan dukkansu Fulani ne, ba Hausawa ba ne. Su suka shirya wannan kisan, da sarakunan Fulani, da 'yan siyasar Fulani, da malaman Fulani, su suka shirya wannan ta'addancin. Fulani ƙasa suke so, ƙasa suke so. A shekara 4 Mali da ta wuce, Fulani su suka riƙe da ƙasar gaba ɗaya, amma yanzu an kore su. Mu ba za mu iya haɗa kanmu mu kori Fulani ba? Wannan tambaya nake wa Kiristoci.